الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai muna 15 ko? 15 ga watan Sha'aban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan biyu miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wannan shine darasinmu na 20 da a da uku. Wannan shine darasinmu na 23 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha, tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malami Abu Abdurrahman Allamatul Muhaddis Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Satin da ya wuce muna bayani kan rukuniyatul Fatiha ko? Muna cikin wannan babi ne ko wannan fasli sai lokaci yayi, wanda insha Allahu ta'ala za mu fara karantawa daga nan sama. Wannan kalma wata kalma ce mai tsada wadda kakanmu kuma mun tar da uwayenmu akan wannan kalma. Ita ce wace kalma? Ta karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Babban malami a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kanshi da rahama, duk in ya zo karatu sai ya ce taken karatun shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce da aiki da shi shine kaɗai zama lahiya ga musulmi. Wata kalma ce wadda ke cike da ilimi. Wallahi a dunkule abin da kalmar take ni shine bin shiriya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine kaɗai zama lahiya ga musulmi. Duk musulmin da zai bi shiriya annabin shi wallahi zai zamna lahiya. Ai haka ne ko? Shine ma'ana hadisin dama, ayyuka annabi da maganganun shi ko? To ya ce karatun da aiki da karatun shine zama lahiya ga musulmi. Duk musulmin da bai yi karatu ba, ba shi ba zama lahiya cikin musulunci. Haka musulmin da ya yi karatu bai yi aiki da karatun ba kuma ba shi ba zama lahiya cikin musulunci.
Shi yasa kullum sai ya rinka budewa musulmi in sun yi karatun hadisa annabi kuma su yi aiki da shi, to za su zama wa lahiya. Shine bin shari'ar shi. Shi yasa kuka ga wallahi malam yayi aiki da wannan sai ya zamna lahiya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karatun da aiki da karatun, ya ba mu ikon bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ido na liƙe. Shine kadai Allah ya shar'anta mana, ya ce mana in tudi'uhu tahtadu, in dai kun ba annabi to wallahi kun shiryu. Kuma ba mu shakka duk mutumin da ke biyayya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi tun duniya sai yayi rayuwa mai daɗi. Amma duk mutumin da ya juya baya ga shirya annabi, tun rayuwar duniya sai kaga yayi ta cikin wahala, kuma duk kuɗin da ya mallaka a duniya, kuma duk matsayin da ya samu a duniya. Amma in musulmi zai bi shirya annabi, zai rayuwa mai daɗi, zai ga babu wahala ciki. Shi yasa Allah yake ce mana wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bu mu sa wani abu na kunci ko na damuwa ko na baƙin ciki a cikin shari'ar wannan ta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƴan uwa, sallah wannan guda nawa aka amso da farko? A 50 aka maida mana ita guda 5. A Allahu akbar. Kaga manzon Allah kenan, duk abin da ya mana, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk abin da zai mana wahala cikin addini annabi bai san shi. Annabi kullun sauƙi. Yanzu ba ga azumi zai tahowa ba. A kalli qiyamul laili, me yasa annabi Muhammad sallam bai cika kwanukan nan bai qiyamul laili? Yace ina tsoron Allah ya farlanta muku, kuma in an farlanta muku ba ku iyawa. To shi yasa annabi Muhammad sallam mutum ne mai son sauƙi ga al'ummar shi. Ina mutunan da yayi ya ce shi ga azumi ya ga yana da sha'awa mai ƙarfi, sai ya ce ma matar shi to tun da dai azumi ya zo shi bai iya kamewa, amma bari ya yi zihari. Shi ne ya ce har in ya sadu da matar shi cikin azumi kamar ya sadu da mamar shi. Ko da ya aikata wannan, ana nan kawai ya shigo ya tayi wani irin kwanci, kawai ya kasa haƙura sai ya afka muta, sai ya ruga wurin manzan Allah yana ya shiga uku, ya hallaka ya lalace. Annabi ya ce lahiya kake kira hallaka makanka? Ya ce ya Rasulullah, ai ga abin da na yi da matata. Annabi ya ce zamna. Ka ji ƙwararren malami manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce ai zamna ba wani abu ba ne, zamna duk matsalarka wallahi in ka zo gaban manzan Allah akwai sauƙi. Kuma yanzu ba manzan Allah bai da rai ba, ka shiga matsalai ka zo ka ce mi annabi ya ce cikin wannan, wallahi sai kaga akwai sauƙi. Wallahi annabi ya ce ga hukuncin da Allah ya sabkar, wallazina yuzahiruna minkum min nisa'ihinna ko ma hunna ummahatuhum ko. Sai Allah subhanahu wa ta'ala mi ya zano kafara su, sai ya ce mi za su inta bawa ko a ci da mutum 60 ko kuma a yi azumi ko mi yayi. Sai ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi bai da wani rai da zai iya intawa. Ka iya ci da mutum 60? Ya ce ha ba manza Allah, ina ci da mutum 60. Annabi ya ce to azumi ho? Ya ce ya Rasulullah, kana ga 30 ne ya ja mu wannan jangogomar da ake ciki ake ta neman mahita, ina magana 60. To za ka ciyar da mutum 60? Ya ce ya Rasulullah, abincin da za a ci gidana ma wahala yake yi. Annabi ya ce to zamna. Ana nan sai aka zo ma annabi Muhammad sallam da abinci kaya guda. Annabi ya ce ina mutunan? Da ya ce ya Rasulullah gani. Annabi ya ce ɗauki abincin ka je ka ba talaka. Ya ce ya Rasulullah, wani talaka kuma gani? Annabi ya ce ka je ka ci abincin da kai da matarka da ɗiyarka, kuma shine ka fara zunubinka. Allahu akbar. Kalli a laihi yayi kuma ya ci abinci, abincin kyauta, kuma Allah ya yi mai laihin shi. Allahu akbar. Kaga sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wani shi ma da ya faru ko da ya zo wurin manzan Allah ya kawo kukan shi, annabi ya ce tahi wurin wakili na wanda ke amsar zakka garinku, ka ce na ce ya baka zakka ka ci. Shi laihi yayi fa, shi ma ya sadu da matar shi ne cikin azumi. Ko da ya je garin ya ce to malumai, na yi ta neman sauƙi wurinku kun ƙi bani, na je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na samu sauƙi, kuma ya ce a bani zakka ku in ci. Shi yasa duk matsalar da ka shiga a rayuwa ko wallahi binciki kanka dan uwa, ka saba mu shari'a annabi.
Ba ga matasa suna ta kuka arme ba, ai an saba mu shirya annabi ne. Duk da matasan nan sun yi arme, da wani watakila ya yi huɗu yanzu ya liƙe kowa. To an ce sai an kai sukari ga azumi, sai an kai kuɗin kayan sallah, a sai an kai baliz. Yanzu baliz in ma an bar yayin mai hawa ɗaya, mai hawa biyu ake yi, ko ba haka nan ba? To shi yasa sai aka ga rayuwa tana ta wahala. Kaga uba gashi da 'yan mata gida sun kai takwas, duka yana son ya armar da su, amma sabida miyagun al'adu da suka mana katutu, in an zo nema arman da ya shiga ban shi haɗuwa yake yi, sabida mi kayan ɗaki da zai muta. Bayan wannan yanzu ka kalla yadda ake armewa. Za ka zo ka Almu mace gidansu babu buhun shinkafa, amma kai dole sai an sai buhunan shinkafa da kartunan maka da na mai an kai ma gidanka. A gidan wa yanzu in aka wace bikin sai an siyo shinkafa da za a dafawa. To ƴan uwa, ina manzo Allah ya koya mana wannan? To akwai sauƙi ciki, akwai sauƙi karata annan Muhammad sallam. Nan za mu zawa mu ji akwai wanda Fatiha ce bai iya ba, annabi ce saurara, ai dai alhamdu ce baka iya ba, ko zo ga addu'a da zaka yi maimakon ta. To amma duk wani karatu in ba na annabi ba ne, wallahi da kai wahala. Mushe baka exercise ya ce ka yi, in baka ciyo ba yaya? A ya zai ma? Ba sauƙi, kurce ka kawai za yi. Cewa za yi baka iya ba, kai kaɗai ne cikin kalas ɗin, duk tarin sahabban na a ce kowa ya alhamdu sai kai, ta yi ba nuri, kai ba ka da rabo. Annabi ce a ku bar shi, ai dai alhamdu ce, ko zo ga addu'a ka yi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, zo ita cikin sallah, kai ta sallah da wannan. Amma kai ba a ce kai ba. To wallahi sauƙi sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce ya kawo mana shine ma dan ya zama na sauƙi a rayuwarmu. Shi yasa zaka ga mutum daga gari yayi zahi sai ya je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai annabi in ka zo ka ce ya Rasulullah yau gidana babu kayan miya, sai ya ce a kayan miya ce kai a gama da buhun shinkafa a kai mishi. Wannan matsalar da muka shiga ciki da manzo Allah na raye wallahi ba mu shiga. Ha ba mala a liƙe boda a ce kai ku ƙyale su, ku da kuke da Allah. To shi yasa kun ga 'yan Nijar ko wallahi tallahi Allah yana muna hannunmu mai sanda ne. Yanzu ya kamata a ce mun gane girman Allah. Kadiba yadda al'ummar duniya ta tari kanmu, suna son sai sun ga bayanmu, suna son sai mun shiga wahala. Allah ya ce a'a, akwai mutanen kirki da cikinku ba za ku wahala ba. Kadiba kaf ƙasashen da suka sa mana takunkumi sun yi mu wahala kaf insu. Mi ya jawo? Wallahi har yanzu da sauranmu. Kalli Nigeria, dole ne ta buɗe, kuma ba mu gode ba na Malam Muktar, wallahi ba mu gode ba. Sun yi mu shiga cikin matsala. Ya ce kun samu mu takunkumi, ku sai Allah ya samu ku sak. Takunkumi suka samu mu, sai Allah kai yanzu kalli takunkumi ba ga huska ba ne zaka sa, to su sai Allah ya sa musu sak ta liƙe su baki ɗaya. Kalla yadda suke wahala, kalli makwabtanmu nan, kalli hatta France ta kasa ya ne za ta yi da mu, wallahi ta kasa ne. Dan da akwai wata hanya da za ta yi tawargaza mu yanzu da ta yi. To kawai Allah ne ya muna tsaye da kanshi. Kuma duk wahalar da ake tunanin mun shiga, da Allah wace wahala mun shiga? Menene ya sauya? Wane ne ke cin shinkafa da yanzu bai cinta? Kawai abin da ke daidai mu ƙara gane to Allah nan ha wallahi shine ya isa. Kaga duka sai al'amura mi yanzu ga azumi na tahi, saboda mun yarda da Allah, kalli an kawo mana sauƙi. Da ciya ne suka buɗe boda fa, wutar sun ce ga ta, mu kuma yanzu ina ji ai mun wadatu, ko ba haka nan ba? To shi yasa in dai mun bin manzo Allah ko to wallahi akwai sauƙi. Amma da lokacin da wannan kude ta faru sai muka ce mu saba ma manzo Allah, mu hito mu yi ta zanga zanga, mu ce ba mu so ba. A'a, duk wanda ya kwaci mulki da ƙarfi ai dole ka mai biyayya a musulunci. Kude ta nan da aka yi ko al'umma ba su so ba, amma ko da aka yi suka ce to manzo Allah ya ce in mutum ya kwaci mulki da ƙarfi a yi shiru a bar mai. Suka yi ta wa'azi muka haƙura, ko ba haka nan ba? To yanzu kuma muna gani insha Allahu ta'ala jin daɗi na nan tahi. Mala ya ce ko dai ba a yi komi ba tunda an kori su owa ai shi kenan, ko ba haka nan ba? A Tunda an kori wa'ancan mutanen, alhamdulillah. Yanzu wanda suka yi saura mutanensu wanda suke tare da mu, su ne muke so kuma yanzu Allah ya shiga tsakaninmu da su. Wanda suke musulmai suna shirya ma musulunci zagon ƙasa. To shi yasa ko kuwa a yanzu ka maida al'amarinka ga Allah, ka ga babu kai babu wahala. Duk abin da ya same ka, ka ce mi manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shikenan sai ka zama lafiya. Amma in dai ka sake shi ka kama wani, wallahi kana cikin asara. Shi yasa kuma ko su al'ummar Niger su ƙara gane cewa wannan taimakon ba daga wurin kowa yake, daga wurin Allah ba ne. Kakka ɗauka wai wayan su cani ne yake mu, ina suka ga wayo? Baka ji shi karan kanshi bai ce bai sa ran yaya haka ba, ko ba haka nan ba? To kawai al'amari ne na Allah. To kawai mu masallama, mu yarda shi yayi, kuma mu koma gare shi. Shine zai sa mu yi rayuwa mai daɗi, kuma mu mutu Allah ya ba mu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo mana sauƙi. Sai malam ya ce rukuniyatul fatiha shine wai wajabci, sharaɗi ko na fatiha a cikin sallah, wa fada'iluha da kuma falalolinta. Ya ce wa kana ya'zum min sha'ani hazihi sura, annabi ya kasance yana girmama sha'anin wannan sura, ita ce suratul fatiha. Fa kana yaqulu, yake cewa la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatul kitab, babu sallah ga duk sallar da ba a karanta fatiha ba. Sai ya ce fasa'idan, ko me fasa'idan in sai ya dora wani abu samanta. Sai ya ce, mala ya ce wa fi lafzin, a cikin wani lafazi ya ce la tajidi salatun la yaqra ar-rajulu fiha bi fatihatul kitab, sallan mutum ba za ta wadace shi ba matuƙar bai karanta suratul fatiha a cikin ta ba. Malam ya ce wa taratan yaqulu, wani lokaci annabi yana cewa man salla salatan, duk wanda ya wata sallah, lam yaqra fiha bi fatihatul kitab, bai karanta suratul fatiha a cikin ta ba, fa hiya khidaj, ai wa hiya khidaj wa hiya khidaj ghairi tamam, shine sallan nan na kasassa ce, na kasassa ce, bata cika ba. Ga lamba 1 da 2 da 3 da 4 nan wanda malai ya ce. Lamba 1 malai ya ce rahul Bukhari wa Muslim wa Abu Awana wa Baihaqi wa huwa mukharrajun fil Irwa. Lamba na biyu mala ya ce Daru Qutni wa sahahu wa Ibn Hibban fi sahihi wa huwa fi masdar sabiq, shine ai al-Bukhari. Da ya ce wa hiya khidaj, shine ya ce ai naqisatun. Wa qad fassaraha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi qawlihi ghairi tamam, ai annabi ya fassara da kanshi da ya ce ghairi tamam, bata cika ba. Shi kuma lamba 4 sai mala ya ce Muslim wa Abu Awana. Sai malam ya ce wani lokaci kuma annan Muhammad sallam yake cewa, ya ce qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qasamtu salat baini wa baina abdi ko nisfain, na raba sallah tsakanina da bawana. Mi ake nihi da sallah na? Ita ce mi suratul fatiha. Yace fa nisfu hali wa nisfu hali abdi, rabi tawa ce rabi ta bawana. Yace kuma wali abdi ma sa'ala, sannan bawana yana da abin da ya roƙa. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa iqra'u, yaqulu al-abd, sai bawa ya ce mi alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin halittu baki ɗaya. Ya Allah ta'ala, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mini. Wa ya abd, sai bawa ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce ya la asna alayya abdi, kai bawana ya jinjina mini. Duk sallar da kake karanta fatiha haka ne kake kai da Allah. To kaga ai karatu da sauri ba naka ba ne ba ko alhamdulillah kan ni aka nabi sallallahu alaihi wasallam amtana garba da dalin amin, kai ma baka san me kace ba. To kai magana baka ba Allah dama ya tashi ba. Yace wa yaqulu al abd, sai bawa ya ce maliki yawmiddin, ya Allah kai ne mai iko a ranar sakamako, shine ranar tashin alƙiyama. Ya Allah ta'ala, sai Allah ce majadani abdi, bawana ya yi mi a ya jinjina mini. Ya ƙulul abd, Sai mi? Sai bawa ya ce iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai nake bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai nake neman taimakonka. Sai Allah ya ce fa hazihi baini wa baina abdi, da haka wanga tsakanina da bawana ne, ya ce ni kaɗai yake bauta ma, ya ce ni kaɗai yake neman taimako na, wali abdi ma sa'ala, da haka bawana yanzu gare ka abin da ka roƙa naka ne. To kaga a wannan wurin kullum in muka zo muna bayani, ya zama na Allah kaɗai kake bauta ma kuma shi kaɗai kake neman taimakon shi. Baka neman taimakon duk wani halitta a duniya, ko mun girma halitta ko da sama ce baka cewa kana neman taimakonta, ko ƙasa baka cewa kana neman taimakonta. Haka baka cewa kana neman taimakon wani mutum ko wane ne shi, ko wani mala'ika ko wani aljani, a'a. Haka baka cewa kuma kana neman taimakon wani annabi ko manzo ko wane ne shi, kuma ko da ko shine shugaban annabawa baki ɗaya, misalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko shi baka cewa kana neman taimakon shi, da annabi bai da mallaka komi a hannun shi, shi ma bawan Allah ne. Haka baka neman taimakon ko da harkon annabawa shine wa annabi Adam, baka neman taimako ko da na harkon manzanni shine wa annabi Nuh. Haka baka neman taimakon kowa a duniya. To in an ce ba a neman taimakon wa'annan, to wane ne kuma za a neman taimakon shi? Babu. Balle wani aljani, aljani ya kama wani sharaɗi ya ce kai kaza zai ma kaza, wanda kullum muna bayani ga inda lalace 'yan kaftaji ya ƙara tabbata nan wurin neman taimakon aljanu da suke yi. Shi yasa muna kira ga musamman wanda suke matasa masu kishin addini, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa ya ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku san ina ne kuke koyon wannan addinin naku. Lokacin da Bana Halima ya zo nan Nijar, ya rinka yawo cikin university university, yana tama matasa farmasiyon kan wannan kaftaji, wanda ɗirkaniya ce cike da hayaniya kawai, babu karatun annabi ciki. Matasa suna ta ɗauka. Yanzu akwai wanda wannan biris in ya shige su, raba su da shi yana da wahala. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk matasin da ya taso a cikin rayuwar shi kaga ya ba sunna gaba ko, ya ce to za a lattijan ƙwarai. Yace amma duk wanda ya taso cikin bid'a to raba shi da ita tana da wahala. Shi yasa ya ce to ku san ina kuke ɗaukar wannan addinin naku. Kaka je karatu wurin malamin da zai sa ma biris cikin kanka. Yanzu bayan Halima kalli yadda ya rinka batar da mutane, kalli yadda yanzu ya tahi amma tasirin abin nashi yana nan. Ka kalla wai sai ya ce wai ya zo wai wani ramfin kwanaki ya mai da ina ne, ina ne su wane ne kuma ya ma wasu soja da aka ce ya yi makabta shi ko ya ce wai wasu likitoci wasu daktarori wai ya zo ya kaptaji ya ce ai wane ne yake ma shi ka ji wani shirme da hayaniya. Haka wani ramfuwan ne ko ramfuwan CZM ne ko wani ramfuwan ya mai ana yawan accident, wai sai ya ce zai zawa ya kaptaji ai aljannu ne suke nan suna ta haɗa mutane accident da sauransu. Kaga wannan duka shirme ne da hayaniya. Ina annabi ya koya wannan karatun? Wanda ai mun muku bayani ya ne suke kaptaji ko? A wai yanzu kaptaji za mu tahini da malam. In muka je wurin 'yan kaptaji, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iske Aisha tana yi ma wata ruqya cikin gida ba ta da lahiya. Sai annabi ya ce ma Aisha, ya ke Aisha, alijiha bi kitabillah, ki yi mata magani da littafin Allah, shine alqur'ani. To su 'yan kaptaji sai bani Halima ya ce musu ai bai dace ka karanta ma dan malati qur'ani ba. Ya za ka yi? Yanzu ka nemo cikin mutane akwai wani wanda ake ce makaftar nan lise ta kai nake da kwansu nan balle university, suna nan kaya guda, suna nan suna ta ɗaga shaguna shaguna, suna ta tilla mu mutane wannan bala'i. Yanzu in ka kira su ka ce baka da lahiya, sai su ce ba mu sunanka, sai a kira kaftar waye shiga duniya aljanu ya kamo aljanun da ke damunka. Shi yasa ni na yi su mun kaftaji san kin mini, na yi da su, na yi da su, nace dan Allah ku mun kaftaji sun kiya. Yo hayaniya ce mana.
Zo yi mini kaftaji in ba gani zauna ba, kira kaftar in aljani ya zo in ce kai ba ni ina in ya haɗa da kai. Duk hayaniya ce. Wai yanzu a ce mu ta yi likita, ina jin yunwa, a siyo mini zabo, ga miyona na ta gudanawa, sai a ce wai malam ya ci, amma ni za ni shi na ci. In ce a in dai kun tashi muna adalci ku bani abu na, ko ba haka nan ba? Ko ba? To shi asali Qur'ani ba wai ana karantawa ba ne dan aljani ya magana. Kaga inda bani Halima ya bace kenan da masu kaftaji. Ana karanta Qur'ani ne kawai dan Allah ya ba mutum lahiya. Yau in ka ji cikin kana ciwo, sai ka karanta Alqur'ani, Allah ya baka lahiya. Yau in ka ji kan kana ciwo, yau in ka ji hannunka na ciwo, yau in mutum ya ce an mai sihiri, ana karanta Qur'ani ne kadai dan Allah ya baya lahiya, ba dan aljani ya yi magana ba. Mu mu haɗa mu da aljani? Aljanin banza mi yake da shi ma bawa ne kamar mu. Ka zo kana neman wani taimakon aljani, wai shi kaftar in asali kaftar fa, aljannin jikin kaftar sun gagari masu kaftaji ne. Sun gano aljannin rabka rabka ne, sai su ce to yanzu tunda yadda za a yi, tunda wane kai aljanninka kaza ne, yadda za a yi za ka zama kaftar. Ko shekaran jiya na haɗu da wani cikinsu, malam ce kai gusa can da Allah, malam in wane kuna tabbatar da mutane kun ɗora geme ana dibin duk iri guda ce. Kawai sai a ce to yanzu ga wani bai da lahiya, wai sai a karanta ma kaftar in Qur'ani. Wai yanzu in ya concentrate, wai sun gano in mutum ya concentrate ashe zai iya riƙe aljani. To kuma kowa mana ba shi kenan ba, sai a ce to kowa ya concentrate a karanta mai Qur'ani. Yanzu sai ya concentrate, wai sai aljani ya hito jikin kaftar, sai ce to shine aljanin da ke damun wane wane, kuma matsala kaza ta kawo shi, yanzu dai ga yadda za a yi maganin. Sai aljani ya ce a mishi kaza ko kuma a yi kaza ko a yi kaza, shikenan. Sai a ce kai tashi ta yi ka samu lahiya, wallahi sai na shaƙe, ƙarya kake yi, kai ma boka ne kenan. Shi Qur'anin kawai za Allah ya ce shifa'un linnas, waraka ce. Duk wani mai ruƙiya da kaga ya ɗauka cewa wai zai karanta Qur'ani da aljani ya magana, ɓata ce. Mu ba mu ma fata aljani ya magana. Kawai muna so daga an fara an karanta ma Qur'ani kaji Allah ya yaye ma damuwa ka, shikenan. Waye ce ma wai matsala aljani ce kaɗai ake karanta alƙur'ani ma? Duk matsalar duniya in ka ji damuwa ta yi yawa, talauci ne, ba kasuwa ne, ba aiki ne, karanta alƙur'ani ka roƙi Allah ya ma maganin koma menene. To shi yasa ƴan uwa mu kiyaye zuwa wurin kaftaji. Kuma kai ma in kana fama da rashin lahiya ko wani naka, ku yi addu'a. Ba laihi ba ne ku je masu yin ruqya, amma ku yi addu'a, ku shaida ma Allah ga matsalar ku, Allah ya yi muku. Sai ka ga addu'a ka tahi ta malamin da zai ma ruqya. Sannan dan an karanta Qur'ani kaka ce sai aljani yayi magana, a'a, kawai za a karanta Qur'ani ne Allah ya ba da lahiya, shikenan. Ba wani abu ba ne ba ruqya in. Mata annabi suna yi, sahabbai suna yi. Abu Sa'id al-Khudri suna tahiya, kunama ta ciji wani sarki ko a da ta cije shi, to yanzu da mu ne fa, sai a ce a je wurin masu maganin gargajiya, a ce cikin ku da Allah akwai, a ce wallahi shi yana yin ruqya. Ya ce mi yayi? Suratul Fatiha ya karanta ma sarkin, Allah ya bashi lafiya. A aka bashi rago 100. Yanzu da mu ne sai ka ce to malam Fatiha kadai, sai ka ce ma malam nagode, Allah ya Allah saka da alheri. Da haka ne suke, shi yasa duk mutane suka bari ɗan ruƙiyar ta koma cikin duk ɗan ciwa-ciwa ne. Kalli cikin rediyo mutum ya ce ma wai yana hidda aljani, wai ta cikin rediyo ka kira tunda kai sakare ne ka ga matsalar ka cikin rediyo, cikin rediyon ya ma magani. Ina shi yasa kuka ga sun cika wannan garin da Maradi, duk inda ka je za ka yi ta ganin gidajensu, ka ji ana wai mai gobe da nisa, ga mu Nijar gobe da nisa, har yanzu ka ƙi mu komi ka ce gobe da nisa gare ka, ko ba haka nan ba? Kana da gobe da nisa, Faransa ce za ta kawo ma Nijar hari, baka ce ku bani da su ba. Wallahi duk mayaudara ne kawai. To ya zama na ƴan uwa muna bauta Allah shi kaɗai, kuma muna neman taimakon Allah shi kaɗai. Duk wani da ya ma barazana a rayuwarka ka ce ƙarya yake, bai isa ba. Ka ce in kuma ka isa ɗauki rayuwa ta yanzu in gani, ko ba haka nan ba? In dai baka iya ɗaukar rayuwata to baka isa ka hana ni in ci arziki na ba. In dai baka iya ɗaukar rayuwata baka da ci gaba ko ci baya a rayuwata. Ƴan uwa, arzikin kowa Allah ya riƙe a hannun shi, bai ba kowa ba. Yau da arzikinmu na hannun uwayenmu ai da ba haka nan ba, ko ba haka nan ba?
Sai ya nemi wanda ya so sai ya ce kai tahi kai tun da wani ɗan iska ne ya rina ni bari in riƙe nan wurin. A? Sai ya riƙe a hannun shi. Ko mammakka ba ta isa ta hana ka ci arzikinka ba. Kai yanzu yadda ake sace-sacen nan, ka ji an ce wani ya sace miliyar kaza, da shekarun 'yan Nijar na hannun shi kai ya ka gani. A? Sai ya hushi iska ya mai saji alana sai ya ce ya cire ma kowa shekara biyar biyar. Ya ƙara cikin nashi, amma Allah ya bar ma kanshi. To duka har yanzu kai baka gane Allah kaɗai ya isa a bauta mishi ba, kuma Allah kaɗai ya isa a nemi taimakon shi. Wannan matsala ita ce babban malami Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi magana kanta, ake ta cece ku ce, wai dan ya ce ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman na Shehu kaza, ya ce kai har taimakon manzan Allah ba a nema. To daman asali wanda suke yi su ne saboda shehun su, an ce shehun su ba a neman taimakon shi, ba a neman taimakon shi, me yake da? Ko ba haka nan ba? Me yake da? Mutum ne kamar kowa. To in an ce ba a neman na manzo Allah, balle na wani shehi. Duka su zo su sa kwamfule takwas su yi ta mun barazana. Kalli yadda suna da ɗarmin gindi a Nijar fa. Wallahi, kaga shehunan nan su ba karatu suke koya ba. Kai ka taɓa ganin a ce ga shehi nan ya azamin bari ya zama yana karanta da mutane littafi? Sai yau ina karatun da zai koya? Duk ɗirkaniya ce da hayaniya cikin kai. Shehuntan ma ta gado ce. Yau daga wani sayyidi ya bani ɗiye shi, shikenan ni ma na zama shehi. Ɗana in ya taso da ya yi karatu da bai yi karatu ba, tunda dai kakan shi kaka wanda ya himman mashi shehi ne, shikenan shi ma shehi ne. Haka ne mana. Su sa littafi su karantar da mutane. A?
Balle ma wajen ɗalibai kamar ba su magana ma da mutane an sa mutane da wani
A kai ya su sun wuce.
ya wani ya gaya
Sun wuce su suna da wannan biyayyar da mutane ke musu. Shi yasa hatta wuce gona da iri. Kai yanzu ka je nan cota. Ka yi magana kan shehi, ha ba malam, waye isa? A? Amma mutane ba su gane ba, kun ga wanga shehi na cota suna ɗaya daga cikin haƙiƙanin 'yan Tijjaniya na kirki masu aƙida kowa Allah. Wallahi mutane ba su sani ba. Ai daman ɗan Tijjaniya su kasan suna da alaƙa da Inyasin, suna sarakuta da shi. Ka je ka tambaya wancan da ya mutu matan shi nawa. To wasu abubuwa dai ne wanda ku yi haƙuri, wallahi Allah kyauta. Amma wanga uwayen namu 'yan gargajiya ne, ba su ma san mai Tijjaniya ba. Da yanzu da ka ce baba kana da kowa Allah ne, sai ce a'uzu billahi, a'uzu billahi. Bai sani ba, sun cuce shi ne, sun ce mai wai in ya si mutunan kirki ne. Baka ji wani yana ba labarin karamar shi ba, ya je wata ƙasa aka ce wai babu wuta, suna fama da matsalar wuta, ya ce a kai shi ina ne transformer in yake. Ana in shehi ya je ya rungume shi da aka yi fas fas ta ranar nan ba a ƙara ɗauke wuta ba. Kaji ka zo mu jona ma mu gani. Wallahi mu yi bismillah mu jona ma kura in a yadda ga ka waje.
ko aljani ya gama
Ba na ba ku wata sharihiya wai na ce wallahi a ba mu a sha nan kunna mutu wuta, amma mu je su sa a yi takarda, wallahi sai mun toya ta da wuta. Wai ita sharihiya ce wuta ba ta cinta, ta zo a ba mu a sha nai ta gani mu kyarta mata. To da hayaniya ce kawai suna yaudarar wuta. Ga Abi Lahab zai shiga wuta. Ka san Abi Lahab ya ke uncle in manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Shikenan wani dan iska wai sai ya ce shi sharihi ne, duk ku kawo mai zakkaku ya cinye. A? Dole su ce ana neman taimakon su. Dole. Kaje wallahi akwai abubuwa a yan uwa wanda sun wuce gona da iri fi sabilillahi. Kuma wallahi malamai masu wa'azi in ba su gai ba dole ne Allah ya tambaye su. Amma aqida su ce kowa Allah. A aqida su ai mun karanta wasu baitutuka da tare da kunan ko a aqida su suna kallon shehin nasu subhanallah shi ya ma wuce matsayin Allah. Amma kullum ina magana ina ku kiyaye uwayen mu 'yan gargajiya ne ba su sani ba. Amma masu ilimin cikinsu sun sani. Wai ka taɓa jin inda ina ne kaga a ce ga majalisin shehi wani ya buɗe littafi yana karantar da mutane? Eske bar su dai da waƙoƙin nan da bugun gaba kawai.
Shi yasa kaga suka mai da malamtar gado, duk wanda ya zama malami a ciki to baban shi malami ne. Ka taɓa ganin wani ya taso a ce mishi ya zama malam? A? Sai dai a yi ta baka falalar la ilaha illallah. Mala Albani ce ba za ka tsina na komi ba, ka yi ni kana zikiri duk ka gaji, ba dole kana tsuha ba, tension da diabetes ta murkushe ka. Ina ɗiyansu suke? Je ka diba ka ga ina suke tura ɗiyansu. Ɗiyansu suna tura su ƙasashen duniya su yi karatun addini, su yi karatun zamani, amma sun bar ɗiyan bayan Allah suna ta bugun gaba. Nan ba an yi zagaye ba, wani shehi kuka ga ya wuce? Maraɗi babu shehin nan ne, ai ta nan saka wuce. Wani shehi kaga an ce ga shehi wani can ya taho? Suna gidajensu, babu lada. Annabi in abin alkhairi ne yana rige sahabbai ma faɗawa cikin abu. To shi yasa ba wani da zai ma barazana a ce ana neman taimakon wani, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Kuma duk wani wanda ya ce ana neman taimakon shi ƙarya yake, ba mu neman taimakon shi. In ya isa ya hana mu kai gobe. Eh, in ya isa ya hana mu kai gobe. Da hayaniya ce kawai. Asali muna da ƙaramcin tawakkali ne ga Allah. Da mun yi haƙiƙanin dogaro da Allah, wallahi ba wani wanda ya isa ya ba mu wahala rayuwa. Yau me yake da? In kana kallon yanzu sai da wani kai zaka rayuwa, akwai wani na can bai san shi ba, kuma Allah ya bashi arzikin da ya hina wani wanda kake kallon sai da shi in. To haka nan ne kenan in ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawana ne, wa li abdi ma sa'ala, bawana dan haka abin da ka roƙa. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙiya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar bayinka wanda kai ni'ima a gare su, ghairul magdub, ba wa'anda kai hushi da su ba, wala dhalin, ba kuma wanda ka batar da su ba. Muna fahimta yan uwa? To kaga yanzu wannan in dai kana son ka gane ya matsayin sallar ka, sai ka diba ya matsayinka yake da bin shirya annabi. Kullun ce ma Allah kake ya shiryar da kai irin hanyar da ya shiryar da sahabbai, amma kullun in an ce ma annabi ya ce kaza sai ka ce ku malaman nan ba ku da aiki, sai mutane sun saba da al'adarsu sai ku ce ba to wai sunna dole sai an bi, dole sai an bi. Mu abun nan ba ai shi lallaba an ƙi a lallaba ka, ko ba haka nan ba, sai alal kakka shiga aljanna. Duka abin da ake da'awa miye ake ƙoƙari a yi duka a gyara ne. Yanzu da Allah ina karanta na ce annabi ya ce kaza babu kyau, menene intere na ciki, ni mi zan samu ina ce babu kyau? A menene nawa ciki? Babu. To shi yasa malumai suka ce yadda zaka gane Allah subhanahu wataala na karɓa ibadarka ko bai karɓa, ka diba ka ga ya kusancin ka yake da gare shi. A ce so 17 kullum sai ka roƙe shi ya shiryar da kai hanyar bayin shi wanda ya ni'ima a gare su, haka ce ba tsinannu da tambaɗaɗɗu ba, kuma kai har yanzu tambaɗaɗɗu da tsinannu suke burge ka. Kaga wannan akwai point d'interrogation, ko ba haka nan ba? Kullum kana ihdinas siratal mustaqim, amma kullum kai ba ka da aiki sai kallon arewa, daɗin kowa, gidan kowa, gidan suwa ne, gidan Badamasi, gidan Nuhu, gidan Luqmanu, gidan wa, kai ba ka da aiki sai wannan. Kuma kullum cewa kake ihdinas siratal mustaqim, ba ka da aiki sai sauraron waƙa, cewa kake ihdinas siratal mustaqim, ba ka da aiki sai ƙarya, sai cin amana, sai yaudara, sai saba alƙawari. To sallar ka akwai matsala ƙwarai da gaske. Kullum kana Allah shirye ka, to kina har yanzu Allah bai amsa ma ba, to ai kana cikin bala'i, ko ba haka nan bayan uwa? To sai ka ce Allah ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, shine sai muka karanto mi wannan ayoyin. Sai mala ya ce mi gaba.
وهؤلاء لعبدي.
A
وهؤلاء لعبدي.
ban ji ba.
وهؤلاء لعبدي.
Wa ha'ula'i li abdi, ko Allah ya ce kaga wannan baki ɗaya na bawana ne, shine abin da kake roƙo. Shi yasa ka ji duk sallaka abin da kake roƙo Allah ya ɗora ka kan shari'a annabin. To kenan kaga daga an ce ma annabin ya ce sai ka yi mi, sai ka yarda, sai ka miƙa wuya, ka ce dama abin da muke fata kenan.
Sai ya ce wa ha'ula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala, wannan gaba ɗaya na bawa na ne, dan haka bawa na abin da ka roƙa na baka. To amma wannan yana da alaƙa da in Allah kaɗai kake bauta kuma in shi kaɗai kake neman taimakon shi. Wa kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa ma anzalallahu azza wa jalla fit tawrati wala fil injil misli Ummul qur'an. Annabi ya kasance yana cewa Allah bai sabkar da wannan a cikin attaura ko injila irin misalin suratul fatiha. Annabi Muhammad sallam shi kadai Allah ya ma wannan kyautai. Yace wahiya sab'u masani, ita ce ake ce ma sab'u masani ko wal qur'anul azim allazi utitahu, da kuma mi alqur'ani wanda yake mai girma. Ga lamba ɗaya nan da lamba biyu. Mala ya ce qala al-baji, imamul baji wani babban malami ne faqihi, yake cewa yuridu bi qawlihi ta'ala, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nihi da yake cewa wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anul azim, ai mun baka shine as-sab'ul masani wal qur'anul azim. Sai ya ce wa samaitu sab'a, an samu ta saba li'annaha sab'u ayat, saboda ayoyinta guda bakwai ne. Wal masani, abin da yasa ake ce mata masani li'annaha tathna fi kulli raka'atin, saboda ana karanta ta a kowane raka'a. Ce ai ti'ad ya ce wa inna ma qila laha alquran azim, ai an ce mata alquran azim ne ala ma'ana takhsis liha, ma'ana takhsis laha bi hadha al-ism. Yace ai an ce mata ai alquran azim ne, shine ya ce ma'ana takhsis liha, takhsis laha bi hadha al-ism, an keɓance ta ne kadai da wannan sunan. Yace wa in kana kulli shay'in min alquran al-azim, ya ce kuma wa in kana kulli shay'in min alquran al-azim kama yuqalu fil ka'aba. Yace wa in kana kulli shay'in, haka kuma duk da shi qur'anin abu ne mai girma, kamar wani ka'ida ne nan na balaga wanda yanzu za a ambaci abu da yawa. Kamar yanzu misali, yanzu ba soja ake mulki ba, sai ka ce kai suwa ne kuke mulki, saboda mi soji ne, saboda shi misali ko wani prefe ne ko wani mayor ne ko wani gubernar ne, ko ba haka nan ba, ka ce suwa ne kuke mulki, a to ya nuna shi ke mulkin. Amma da aka ce su ke mulki ha su, amman shi ake magana kuma. Mun gane, kamar yanzu misali sai mala ya ba mu misali nan ƙasa wanda zai mu gane, yake cewa kama yuqalu fil ka'aba, kamar yadda ake ce ma al ka'aba baitullah, ɗakin Allah. Yace wa in kanat buyutullahi kullaha, gashi kuma duk ya kasance masallata ya menene ɗakin Allah, amma dan me ake ce ma ka'aba ɗakin Allah? Yace walakin ala sabil takhsis wa ta'zim lahu, kawai an ce alquran samu tasabbu masani wal qur'an azim takhsis da a keɓance ta ne da kuma mi a girmama ta, duk da in an ce haka ba wai ana nihin ita kadai ba. Kamar yanzu misali sai a ce, sai in karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai a ce menene wannan? Ai qur'ani ne. To aya ita kadai ce qur'anin? To shine malai yake nihi. Ga lamba biyu can sai ya ce Nisa'i wa Hakim wa sahahu wa faqahu zahabi. Imamu Nisa'i da Hakim su suka rawaito shi, kuma Hakim ya inganta shi, Zahabi ya yi mishi muwafaqa. Malam ya ce wa amara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musi'u salatuhu, annabi ya yi umarni ga wannan mutumin wanda yake ɓata sallar shi an ya qara biha fi salatihi, ya karanta wannan sura suratul fatiha a cikin sallah ko. Malam ya saki lamba uku ya ce Bukhari ya rawaito shi a cikin jizo qira'ati kalfal Imam bi sanadin sahihin. Yace wa qal, sai annabi ya ce liman lam yastati hifzuha, ga wanda bai iya hadace suratul fatiha, qul ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. A ga wanda bai, to wannan sahaba annan Muhammad sallam ya ce mishi ya ce haka. Haka yanzu musun sabon musulunta ne, kahin ya iya suratul fatiha sai a koya mishi wannan ya rinƙa yi cikin sallar shi. Malumai suka ce wannan bincike ya nuna cewa shi sahabin wannan kama ba balarabe ba ne ba, bagwari ne. To yanzu shi yasa annabi bai ce ba bari a rubuta ma ka rinka kallo kana karanta suratul fatiha. Sai annabi ce to yanzu ga mai sauƙi ka rinka yin wannan ka yi ta sallah da shi kafin Allah ya sauwaƙe ma ka yi mi ka iya suratul fatiha in. Ai mun fahimta yan uwa ko?
Wanda akwai wasu hukunce-hukunce nan naso in kawo su, to saboda lokaci dole za mu takaitawa insha Allah. Malam ya ce wa qala li musii salati, annan Muhammad sallallahu alaihi yake ce ma mutum da ke bata sallar shi, fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi, in ya kasance akwai mi alqur'ani a tattare da kai zaka iya karantawa, wa illa falhamdulillahi wa kabbarahu wa hallalahu. Ce in babu kuma kawai menene sai ka yi wannan. Ya annan Muhammad sallallahu alaihi yake ce mishi shine in ka yi wannan baka hadace suratul Fatiha ba, amma ka hadace wata aya ta alqur'ani, to yanzu bayan ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, sai ka karanta wannan aya. To in ya kasance babu, ya ce shikenan kawai wannan da kai ya wadatar ma, sai kai mi shine kai wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Malumai suka ce mutum zai karanta ta gwalgwado, kamar yanzu misali gwalgwadon irin tsayuwar da ake in an yi Fatiha da sura, in kai Allahu akbar za ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, sai ka dan ɗauki lokaci kana yi kawai, sai ka yi kabbara, ka yi ruku'i, ka yi sujada da sauransu. Kenan insha Allah ina kallon za mu saurarawa nan, sabi ko lokacin nan bai ba a yayi ko kenan sai zamana za mu tashi kan sabon babi ko nasul qira'ati wa ra'ul Imam fil jahariya. Menene a wannan babin yake magana? A shine nasul qira'a, shahe karatu wara al imami, bayan Imamu, fil jahariya, a wurin sallar da ake bayyana karatu. Tunda ai da can ana sallah Allahu akbar, liman na karatu, mamu ma suna karatu, to wannan hukuncin an shahe shi. Mun gane, shi yasa malam bai zo ya ce ma bid'a ba ko haramci, sai ya ce an shahe hukuncin. Kina abu ne wanda can da ana yi, yanzu kuma an shahe hukuncin. Da can zaka ga kamar yadda ga hadisai nan sahabbai sun kasance suna yin wannan, amma annan Muhammad sallam ya hana shi. Ayar Qur'ani akwai nasikh akwai mansukh ko man nansakh min ayatin na'ti bi khairin minha aw mithluha. To haka nan ne Allah ya ce ba za mu taɓa shahewa ba ko mantar da wani abu na Alƙur'ani face mun zo da makamancin shi ko kuma wanda ya yi shi alkhairi. Shi yasa kaga ɗan ƙalaƙato yana wahala cikin addini, bai san wannan ba, bai san abin da ake ce manasikh da mansukh ba. Shi yasa sai ya ta ɗirkaniya ya rasa ina za yi. Zai ɗauko wata aya in ya ce zai hukunci da ita, to an shahe hukuncin, ya za kai? A kamar misali aya da take halittar da shan giya, ai an shaye hukuncin ta ko? To kaga yanzu in nan kala sai ka ɗauko ga aya ka sha giya kamar dan kala kato hujja da ita, ka ce Allah ya ce ai wallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ta ta'lamu ma taqul, shikenan sai ka sha giya ka kawai. To tunda shi aiki yake da shi, yasa karatun hadisi annabi da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi yan uwa. Kenan insha Allah ta'ala muna iya saurarawa saboda in akwai mai tambaya ko nuri da aka ji an kuskure za a iya yi. Kenan na'am.
Kan wanga bayani na subhanallah alhamdulillah, mutum wanda bai iya suratul Fatiha ba zai iya dai gwargwadon lokacin da yana nema ko yana iya riƙe shi ci gaba da yi?
Shine. A'a, wai ka riƙe kahin ka hadace alqur'ani, kahin ka hadace suratul Fatiha. Kenan da ka hadace suratul Fatiha sai ka sake shi ka kama suratul Fatiha kana yi. Shine ai muka ba da misali kamar da sabon musulunta ko? Alaikum salam wa rahmatullah.
Sujudu na ƙarshe cikin sallah farilla. To, kamar ana daɗe ciki fiye da sauran.
A'a, bid'a ne.
Amma na nafila sai ko?
Na nafila kamar ya?
Kamar mutum na nafila shi.
A kai kadai in kana so in ka duka ka bari har rana irin ta yau, ba don sallolin farilla da ke jiran ka ba.
Ok, kenan na farilla dai bai kamata ba.
Sallah ba a bambanta wani sujada da wani sujada, kuma asali in ya kama a bambanta ba ana riƙe sujada guda ba ne ba a ce duk in an zo shi za a riƙewa. Malumai suka ce kai tsaye wannan bid'a ne, amma lokaci zuwa lokaci misali ya sujada ai ana so a tsawaita sujada da ruku'i, ba mutum ya ruku'i ba Allahu akbar kama ana Kama kana mishi kyalkyala, daga ya duka sai ka ga ya taso. Daga mutum ya kai goshi ƙasa kamar ka sa allura sai ka ga ya ɗago. Miye zahi? Annabi ya ce ba lokacin da bawa yake da kusanci da Allah irin lokacin da yake sujada. Kenan yana da kyau a ɗan rinƙa zan sujada, wai ba wai a riƙe wata ba, a rinƙa hihita ta kullum kan sauran sujadodin. A'a.
Ya yi wata ma
Sai ku yi ta wa'azi. Alaikum salam wa rahmatullah.
Nan ne wajen iyaka na abu wa iyaka nasta'in. Kamar bayanin da aka kawo fa hadha baina abdi wa baina abdi ma sa'ala, kamar aya kamar ana iya consider ta kamar ita ce zuciyar Fatiha ne.
Yo ai wannan aya baki ɗaya malumai suka ce ita ce ma suratul Fatiha ɗin. Akwai wani babban malami da ake ce ma Ibnu Qayyim, yayi wasu rabka rabka, yayi wani rabkeken littafi mujalladi guda uku, wanda kawai yana ma bayanin suratul Fatiha ne, ya sa mishi suna Madarijis Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kawai yana cikin mujalladi uku abin da yake ƙoƙarin fassara ma kuma a cikin Fatiha shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wagga ba wai ba Fatiha ba, ita ce musulunci baki ɗaya. Dan sai ka yarda da wannan kake musulmi, sai ka yarda da Allah kaɗai za a bauta ma, ba bokaye, ba layu, ba yan bori, ba tsuba, ka ce duk ƙarya suke yi, sannan kake musulmi. Sannan sai ka yarda kuma haka ba a neman taimakon kowa sai Allah.
Kowane.
Ko shi wane ne? Ko akwai wani wanda kake gani ya?
Ai malam, matsala in mutum ya rasu mutum kwana biyu zai faɗo. Ya ne kasuwa. Kama mutum littafin nan ya musu ya Ramadan.
A ƙiyamu Ramadan.
Ya
To kenan daga yanzu kenan kuna kallon mu tsaye da wanga karatu kenan sai zamana shi za a yi ko? Gaskiya da haka da aka yi da tun satin ga ya kamata a fara, amma yanzu ma lokaci bai ƙure ba insha Allah.
Ba lokuta da yawa.
Aka kalla.
A?
Ba lokuta da yawa bari a sa masa, a sa masa rana shi ma.
A sa mishi rana ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da shawara an ana buƙatar aka maka. Kama a yi biyu kuwa. Kama wagga sai a ɗan taƙaita lokacin shi kuma sai wanga shi ma sai a abun.
A haɗa biyu.
Eh. Inda kamar sa rana tana a shiga lokacin ta sosai.
Wata ran jawabin wani ya
Eh.
Ɗaya, sannan kuma watakila karatun ba za mu same shi yadda muke son shi ba.
Ana yi ana diba lokaci.
Shi ne kuma musamman yanzu shi cikin karatuttukan da muke yi akwai wani wanda muke son mu sa gidan rediyo misali. To kaga in ya zama wasu suna awa, wasu suna minti 30, akwai rashin tsari cikin tahiyya.
To ni yadda nake gani kawai mu sa shi kamar wanga karatu.
Eh, shine da
Kamar yadda muka saba bayan azahar.
sabida azumin da ke tahowa ai da tuntuna an sha karatu kan. To kenan insha Allah
Aka tsaida shi sai mu sawa shi.
sai a sanar da mutane baki ɗaya sati mai zawa za a fara ƙiyamu Ramadan. Gaban ka ya faɗi ko? Ba wani abu ne ba, bayanin shirya annabi ce kan ya ake ƙiyamun laili cikin azumi. Duka da sauran hukunce-hukunce ka abin da ya shayi azumi insha Allah za ka ga kai akwai alkhairai ciki gaskiya. Kuma littafi ne wanda ba lallai ba ma yana yiwa daga kwanakai kaɗan bai wuce sati 2 zuwa 3 ba ma ka ga mun ida shi. Tunda duka kaga duka takarda nawa ce littafi, ba wani yawa ba ke gare shi. Kaga baki inda za a fara nan gashi inda ya sa ƙiyamu Ramadan. Nan malam ya yi ta mai da wasu raddodi ne kan wasu da suka rinka wasu maganganu, shine yake ba su amsa cikin wannan littafi. Akwai wani cikakken littafin nashi mai suna Salatu Tarawih, sallar da muke ce ma asham, sunan littafin kenan. Ka karanta ka ga ya manzo Allah yake yi, ka ga irin ta kake yi. Allah ji kanmu. Allah ji kanmu. Eh, mun cancanci wa ga addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yanzu mutum yana bin liman, shi liman bai yin addu'a wadda ake ta buɗe sallah.
Mm.
Da ya kabarta kawai sai fara Fatiha.
Mm.
To shi ma mu yana
To, daman ba sai ka yi ba. Can shi ya sani tun da shi bai yi ba.
Kamar yana bayyana karatu a bayyane yake.
Me a da buɗe sallah?
A karatun Fatiha a bayyane yake.
Eh.
To kai kana iya kai
A kai suratul Fatiha kake magana?
A addu'a ta buɗe sallah.
Dawal istiftah kowa zai yi.
Yanzu tambayar shi, wani liman da ya tara sallah direct ba
Ba shi.
To sai ka mai wa'azi ka ce malam ga yadda manzo Allah ke yi.
Ya hukuncin sallar shi take?
Shi wannan zai sujada qabli da ba'di.
Liman liman an ko.
A ƙwarai da gaske. In kuma ya bari da gangan, akwai kai tsaye malaman da suka ce babu sallar shi.
Ku ta kuma.
Kai ana magana ta babu ta jagora. Shi yasa Allah kyauta. Wallahi kaga littafin nan ko kaga yanzu ba mu yi nisa ba. Malamai da yawa in ka bi sallah zaka rasa to wai ba su yi karatu ba ne. Ka gane? Ko sun ƙi bin shirya annabin ne. Abin za ka ji kwakwalwarka ta buga. Za ka ga ana ga wani rabkeken sai ya zo sai ka ga sallah taku ba iri ɗaya ba ce ba. Ko ni ne nake gani haka nan?
Haka ne. A ba kai kaɗai ba ne ba.
Sai wanda ake kiran malami.
Wallahi.
Dama ai daɗin karatu kenan.
Amma malam, dai fuwa in dai mutum ya fara shiga wa'azi, ba lokacin karatu wasu. Ka sa makaranta ce ka fara wa'azi kuma ba ka kai waje ba kai ma ka yi karatu. Bai yi karatu kalke suwa digire in dai baka karatu kai
Ai
Tabbas.
ma baka zama malami.
ai malam tun daga
Ake samun asarar
Sannan akwai wani abu na gaba shine batun tafsirin mu ga azumi. Muna yin tafsiri ga azumi wancan masallacin na tashar Madarunfa. Eh, ana tafsiri nan ga azumi.
Nan da ba a
A?
Ba a yi.
To ga masallacin da muke karatu zare sun ce sai an yi tafsiri, ga wani mai kuɗi ya zo ya ce shi ma mala yake so mai tafsiri. Eh, ya. Kaga wani har ya fara haɗa miyau, na malam kuɗi za ya kai barazana ce. Wani wane ne wane ne.
Yawanci nan ba a yi can ba a yi.
A?
Can wannan lokaci ne za a yi.
Yanzu abin da ke da kwai 'yancin sun ce suna son a yi ga 'yan zare suna daman shi wancan na ce mishi ne akwai masallacin da nake tafsiri kawai. Zan zuwa ne in ma tafsirin ka ga azumi kawai. Aba ga inda ake karatu.
Ga inda ake karatu.
To yanzu inda abin ya kawo da ya zamana kowane wurin so yake sai an yi tafsiri shine aikin zai yi yawa. Sai wani ya ce mini me zai hana na can sa taho na can sa taho su ga muna. Eh,
Inda zai yi da haka.
inda zai yi to ai ba a san in ana tafsiri nan ba kuma ko ba ai masu masallacin sun yarda a yi ko ba za su yarda a yi ba.
A nan ba a tafsiri. Dan matsalar
Akwai wanda shi bai karatun kuma bai yarda a yi karatu, ya so da a yi ta tsaya bugaga. Ƙwarai da gaske.
ai an fara nan da an fara saboda rashin zuwan jama'a ne yasa.
A? Shi ma wannan wata matsala ce. In dai malami yana karatu ko mutum ɗaya ke zawa karatu, ku yi karatu. Yawan jama'a ba shi ba ne karatu. Ba shi ba ne ba. Akwai wani malami babba wata rana mun yi wa'azi wani wuri, wani masallaci. Ko da ya zo ya ga mutane suna ta neman shi ya sa musu karatu masallacin, ya ƙiya. To sai wata rana suka gayyace ni wa'azi, sai da ya zo ko da ya zo sai na bashi magana na ce ga wani malamin, ko da ya amshi mikro sai ya ce wai da ya san mutane sun rinƙa taruwa haka da ya rinƙa karatu. Kaka nemi taruwan mutane, bom ce wannan mutanen da kake kallo. Ƙarshe sai ka bari abin ba da Allah ba, kuma ba wanda zai tsina nama wani abu, ko ba haka nan ba ne ba. Sai Allah zai sa ka wuta, me za su yi muka? Ba su isa su ma komi ba.
Kuma ita da'awa a hankali take gina.
A hankali take ginuwa mana, yau so kake kawai kai tsaye, yau wani lokaci ko wallahi in ma mutane suka cika mini gaba ni ban jin daɗin karatu. Saboda ƙarshe sai ka ga karatun so ne kake ka gamsar da su, ba wai ka yi bayanin ba miye musulunci ya ce kawai. To kenan yanzu aiki na gare ku, kuna iya sanar da su in sun yarda sai mu ba wa an can haƙuri, saboda ina kallon yanzu in nace can zani can za su ce ban kyauta ba, in nace can zani can su ma sai su ce haka. To amma yanzu sai zamana ba masallacin kowa za a yi ba, wani wuri ne sabo.
Kenan kuma sai zama na tsakiya ce, kuma ku taho, kuma ku taho, wanda ke yi da gaskiya ya zo kawai, wanda kuma shagulgullan shi suka riƙe shi Allah kiyaye hanya. Haka nan ne dama.
Bisa magana ku ne zan kara. Wasu daga wucewa ma suna jin wa'azi. Akwai wani wa'azi da na ji, wani magani na ana wani Kristal Hindi ko mene.
Eh, qisul hindi.
Eh, shi mutumin kamar matsalar shawa ne duka gare shi.
Eh.
An ce har ma ya da rai wajen matan shi.
Aha. Eh.
Yanzu daga sauraron yana wucewa kawai shi malami ya ce wani yana magani. Yadda ya sha yayi yayi kawai ya warke. Sai ya zo yana gaya malami ya ce yana wuce ana wa'azi.
To kage.
Ya ce ba dole sai akwai mutane. Wani daga wucewa ma ya ajiye wani abu.
A kai. Mala Albani ya ce ya sha zawa ya karatu, shi zai haɗa kamar shi zai danna, shi zai koma ya zauna, babu kowa gaban shi. Mu yanzu ai ka koma mahaukaci. Ko ba haka nan ba? Ya ce kala ana yi mutum ɗaya mutum biyu. Ya ce yanzu kalli yadda wani ya ce a'a ba haka ba ne kai tsaye ake da awai. Ba haka nan ba ne ba. Yanzu wani can wanda ke jin karatunka daga wani wuri sai ya dibin akwai wasu milikan mutane gabanka. Ya ce mahi yawanci in ka rinka sauran tsohon karatukan shi za ka ji babu wani hayaniya cikin karatun, kamar ma cikin ɗaki ne ake yin shi, babu mutane. To daman su ma mutanen ba kowane karatu suke zauna su saurara ba. Sun yi sa a ta tiyatar ana ban dariya, wata mai ƙosai tana tuya ƙosai aka yi kaza, Allahu akbar, shikenan sai a tashi ba wani darasi da aka tsinta cikin karatu. To Allah ya datar da mu. Kenan insha Allah in kun bincike su sun yarda sai ku sanar da ni tun da wuri. In kuma sun ce to wanga ma haƙuri ne suka yi ana yi, sai mu ce mun gode. Ko ba haka nan ba? Na malam.
Malam, na fahimta in shi liman yana a bayyane, kai ma mu ko ya fara karatu sai kai abin ka a asirce.
Shiru za ka yi. Eh, du'aul istiftahi ko kana yin kabbara za ka yi addu'a buɗe sallah. Addu'a buɗe sallah kowa na yin shi ne, ba ta da alaƙa da limaminka. Kenan insha Allah sati mai zawa za mu shiga karatun wannan littafi mai suna Qiyamu Ramadan. Kenan sai a yi ƙoƙari a nemi littafin insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Kamar yadda muka ce littafin yana ma bayanin shiriya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan qiyamul layli ne kawai.
Kamar tafsirin kullum ne ko?
Tafsiri kullum ne ga azumi. Eh, insha Allah. To, shikenan ko? Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga duk mutanen da ke taimakon musulunci da musulmai, Allah ya taimake shi. Duk mutanen da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, ina shiwa Allah shirar da shi, in kuma bai shiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin shi. Muna addu'a ga bayin Allah musamman tun daga wanda suka gina masallacin da kuma wanda suke ɗawainiya kan karatun nan. Sai dai ka zo ka ga an aza tabula ayin kaza da masu alsiriman duka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da masu barin abubuwan da suke su zo su zamana su ma su saurari karatun. Wani ya bar aikin shi, wani ya bar kasuwancin shi, wani yanzu yana son ya huta amma ya tsaya sauraron wannan karatu. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Kaga ruwan nan dai ni kullum ban taɓa siye ba, kullum sai dai in gani, ko ba haka nan ba? Kaga ko shi kadai ba ƙaramin alkhairi ba ne. To Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibada dukkan mu baki ɗaya, ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu wanda suka rasu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.